Da ka so mutum, ka so shi saboda Allah. In za ka ƙi shi, ka ƙi shi saboda Allah. In za ka yi mu'amala da shi, ka yi mu'amala da shi saboda Allah. Idan ka so mutum saboda Allah, to da ka rintsa ido ga barin aibukansa, sabila da shi mutum ne ba mala'ika ba. Ba za ka tona asirinsa ba, ba za ka je duniya ka faɗi maganan da ka san zai zamo aibi a gare shi ba, ko da wannan abun tabbas yana aikatawa. Idan kana son mutum saboda Allah, za ka masa nasiha, ba za ka ce ba za ka faɗa mishi gaskiya ba. A za ka faɗa masa gaskiya, amma kuma faɗa masa gaskiya don ya aikata wani laifi ba dai sa dalilin da za ka guje shi ba. In kana son mutum saboda Allah, za ka masa wafa'i, za ka cika mishi alkawari. Ma'anan wafa'i shine da ka zamanto tare da shi cikin kunci, da ka zamanto tare da shi cikin farin ciki, da ka zamo tare da shi cikin damuwa, duk abin da ke ciki kana ciki. To wannan alama ne na kana son mutum saboda Allah. Sannan idan ka ƙi mutum saboda Allah, ba wai haka kawai zaka kama ƙin mutum ba ne ka tsane shi, kamar yadda da ka ga wasu haka kawai dai ce ni fa na tsanuwa ne, kuma babu laifin tsaye babu na zaune. Wannan ƙiyayyan Allah bai yarda da wannan ƙiyayyan ba. Allah ya ce wala tabagadu. Amma ƙiyayya saboda Allah shine mutum yana aikata wani laifi sai ka ƙi shi saboda wannan laifin, ba shi ka ƙi ba, wannan laifin kake ƙi. Haka kuma in za ka yarda da mutum, ka yarda da mutum saboda Allah da sauransu. Wannan duk suna cikin abubuwan da ya kamata mutum ya san su. Kuma mutum idan yana son Allah ya cika masa, shi ma ya cika wa mutane. Idan mutum yana son Allah Ubangiji ya amintar da shi, shi ma ya amintar da mutane. Idan mutum yana son Allah ya karrama shi, shi ma ya karrama mutane. In kana son Allah ya maka rangwame, to kai ma ka rangwamta wa mutane. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Kuna son Allah ya gafarta muku, to lallai kuma ku zama masu gafara, masu afuwa. Fali afu wal yasfahu, su zama masu afuwa, masu rangwame. Allah ya samu dace. Alhikmatu sittun, hikima na 60: ma basakat agsanu zullin illa ala bazri tam'in